Wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau Juma'a, 14 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 15 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas, shafi na 266. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 166. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا وأنا أول المسلمين kuma ku sani ni ne farkon wanda suka fara miƙa wa Allah wuya, wato ni ne farkon musulmi, domin musulunci ya fara ne tun daga ranar da Allah ya ce alastu bi rabbikum. A nan ne musulmi ya zama musulmi, kafiri ya zama kafiri, a nan ne annabi ya zama annabi, manzo ya zama manzo, a nan ne wali ya zama wali, siddiqi ya zama siddiqi, a nan ne kudubi ya zama kudubi, gausi ya zama gausi, a nan ne kafiri fasiki ya zama fasiki, munafiki ya zama munafiki. Alastu bi rabbikum, sai kowa ya shiru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bali
sallallahu alaihi wasallam,
ai ni ne ubangijinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai lalle kai ne ubangijinku. Sai ulul azmi sai suka amsa, sai suka zama ulul azmi. Sai manzanni suka amsa, take suka zama manzanni. Sai annabawa suka amsa, take suka zama annabawa. Daga nan sai siddiƙai suka amsa, suka zama siddiƙai. Waliyai suka amsa, suka zama waliyai. Muminai suka amsa, suka zama muminai. Musulmai suka amsa, suka zama musulmai. To daga nan sai munafukai su ba su ji abin da aka ce ba. Suna ji ana bali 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 bali, sai suna what mene ne balo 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 balo. A haka suka gane.
Ana bale suna balo. To shi yasa da suka zo duniya suka dinga balo balo. Allah ya kiyaye.
Amin.
To shine Shehu radiyallahu anhu ke cewa manzo Allah shine imamun wa hadin fi mashahidi dahshatin lada alamil arwahi qad awdaha ramza bali qala mahamal haqqu qala tajalliyan alastu bi rabbi qabla an zakharafa al-uzza fa qala jami'ur rusul ma qala murshidi. Kaga inda ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa ba, babu wanda ya san amsar da zai ba da. Shine shi ya ce to fa qala jami'ur rusuli ma qala murshidi wa kullu nabiyyin summa man arafu maiza fa kana imamul kulli lil kulli qa'idan fa minhum jami'an ma ila rusul qad yuza sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine a yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya masa, yana ƙara haƙurtar da shi, ya ce da shi kul ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara haƙuri, ka ce da su, su waɗannan maguzawan mushrikan Makka waɗanda suke cewa da kai irji ila dinina, ka bar addininka ka dawo zuwa ga addininmu na maguzanci. Sai Allah ce ka ce da su a gairar lahi abgi rabba, a gairar lahi abgi rabba, yanzu wato wani Allah shine zai zama abin nema na, yanzu wani Allah shine zai zama abin buri na rabban, yani ilahan, ya zama Ubangiji na abin bauta. Ai la adlubu gairahu abadan, har abada ba zan nemi wani Allah ba. Wa huwa rabbu kulli shay, domin kuwa Allah tabaraka ta'ala shine ubangijin kowane abu, maliku kulli shay, shine mamallakin komai da komai. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, wala taksibu kullu nafsin, kowace rai ba za ta tsoraci zamban wani laifi ba illa alaiha, sai face hukumar zunubin da ta aikata. Zunubin da ta aikata shine laifin da za a rubuta mata. Wala taziru waziratun, babu wata rai tahmilu nafsin waziratun, wato asimatun wizra ukhra, babu wata rai da za ta ɗauki zunubin wata rai. Allah tabaraka ta'ala ba azzalimi ba ne, ba zai yiwu wani yayi zunubi ko yayi laifi a rubuta ma wanda ba shi yayi ba. Annafsu la tahmilu illa wizraha, ita rai ba ta ɗaukan wani laifi sai dai abin da ta aikata. Haza kaga wannan in kana fi shibu ta'aribun baina qawlihi wa la yahmiluna asqalahum wa asqalan ma asqalihim wa qawlihi alayhi salatu wassalam man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah, fa kayfa al-jam'u baina hazaini? Shehu ya ce in kana fi shibu ta'aribun, idan a cikin wannan aya akwai kamar alamar tufka da warwara tsakanin faɗinsa ta'ala wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, wallahi za mu ɗora musu nauyin zunubansu da kuma nauyin waɗansu zunubai mu haɗa tare da nasu. Da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha, duk wanda ya aikata wato wani aiki mummuna to za a rubuta masa zunubin wannan aiki da ya aikata da kuma zunubin wanda ya koyi da wannan mummunan aiki da ya aikata har zuwa ranar alkiyama. Wannan hadisi wato Tirmidhi ya fadda shi da Ibn Majah, amma lafazin hadisin na Ibn Majah ne daga Ibn Jarir, daga Ibn Jarir dan Abdullahi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan fa umila biha kana lahu ajruha wa mislu ajri man amila biha la yunqasu min ujurihim shay'a, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa umila biha kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi la yunqasu min awzarihim shay'a. Ibn Majah, kitabul muqaddima, babu man sanna sunnatan hasanatan wa man sanna sunnatan sayyi'a, Shafi na 199. Tirmizi kuwa ya zo cikin wato Sunan Tirmizi, Kitabul Ilmi, babu ma ja'a fi man da'a ila hudan fattubi'a aw ila dalala, shafi na 2599. To shi ne a nan sai Shehu ya ce idan wato wannan aya wala taziru waziratun wizra ukhra a cikinta akwai kamar alamar tufka da warwara tsakanin faɗin Allah wa yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, nan babu wata rai da za a rubuta mata zunubin wata rai, nan kuma wallahi za mu ɗora musu nauyin zunubansu da kuma nauyin waɗansu zunuban daban tare da nasu. To kaga a nan kamar akwai tufka da warwara, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya sunnanta wata sunna mummuna to za a rubuta masa zunubin wannan aiki da ya sunnanta da kuma zunubin wanda ya koyi da irin aikin har zuwa ranar alkiyama. To fa kaifal jam'u baina hazaini, ya za a yi a haɗa tsakanin waɗannan maganganu guda biyu? Innal insana, cewa mutum iza lam ya'mal wizran, idan bai aikata zunubi ba, wa lam ya'mur bihi, kuma bai umarni da a aikata ba, wa lam yatasabbab fi amalihi, bai zama dalili ba a cikin aikata shi, fala yuktabu alaihi, ai ba za a rubuta masa ba. Wa amma qaulihi ta'ala, amma faɗin sa tabaraka wa ta'ala, wala yahmilunna asqalan wa asqalan ma asqalihim, wallahi za mu dora musu nauyin zunubansu da kuma nauyin waɗansu zunuban tare da zunubansu. Dalili, li'annahum adallu ha'ula'i wa qaduhum ila irtikabil muharramat. Dalili kuwa shine su waɗannan waɗanda suka sunnanta mummunan aiki ɗin nan sun batar da waɗannan mutane, sannan sun ja su zuwa ga aikata abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Fali haza kutibat alaihim, saboda haka ne ake rubuta musu zunuban waɗancan, ga zunubinsu ga zunuban waɗanda suka gaje su. Kazalika man sanna sunnatan sayyi'atan, to haka nan wanda ya sunnanta wata sunna wadda take mummuna, fa alaihi wizruha, nauyin zunubin yana kansa, wa wizru man amila biha, da kuma zunubin wanda ya koyi da irin wannan aiki ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Li'annahum dalluna ala haza, abin da yasa aka yi musu haka, wato su ne suka shiryar da mutane a bisa yin haka. Wa man lam yadulla wa lam ya'mur wa lam yatasabbab fa hadha huwa allazi yusaddiqu fi qawlihi wa la taziru waziratun wizra ukhra. Wanda bai koya wa mutum aikin tsiya ba, bai sunnanta wata sunna mummuna ba, bai zama dalili ba, to wannan shine wanda faɗin Allah tabaraka ta'ala yake gasgantuwa a kansa. Ba za mu rubuta zunubi akan wata rai ba domin zunubin da wata rai ta aikata. Wata rai ba ta ɗaukan nauyin zunubin wata rai. Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan ku sani cewa zuwa ga Ubangijinku ne za a komar da ku. Fayunabbi'ukum, sai i tambaye ku bima kuntum fihi takhtalifuna, ya tambaye ku a cikin abin da kuke saɓani cikin sa. Wato wannan aya da aka karanta yanzu, a cikin ta akwai waɗansu al'amura guda huɗu muhimmai wanda lura da su yana da kyau. Abu na farko da yake cikin wannan aya shine aya tana sanar da mu cewa gayar abin nema shine Allah, ƙarshen abin kwaɗayi shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Faman wajadahu wajada kulla shay, wa man faqadahu faqada kulla shay. Ilahi ma za wajada man faqadaka wa ma za faqada man wajadaka. Wato wanda ya samu Allah ya samu komai, wanda ya rasa Allah ya rasa komai. Domin masoyi na gaskiya zuciyarsa ba ta samun natsuwa sai da masoyinsa. Idan ka ga wani abu zai iya natsar da zuciyarka ba masoyinka ba, to kana munafuntan masoyinka ne. Amma in dai da gaske masoyinka wanda kake ambato shi kake so, shi kaɗai zai iya natsar da zuciyarka.
Amma idan ka ga shikenan masoyinka ya baka kuɗi, ka tafi ka manta da shi, kana ta shan daula, dama ba shi kake so ba, kuɗinsa kake so. Amma idan shi kake so, to shi ne kaɗai zai iya ɗebe maka kewa. Shi yasa bayan Allah suka zaɓi Allah, shi suke so fiye da aljanna. Aljanna ba za ta iya natsar da zuciyarsu ba, Allah shi kaɗai zai iya natsar da zuciyarsu. Abu na biyu shine duk abin da rai ta aikata na alkhairi ko na sharri, wato zunubin yana kanta ne, ba za a rubuta mata wani zunubi ba banda wanda ta aikata. Idan zunubin nan sharri ne, idan wannan aiki da ta aikata sharri ne, za a kama ta da shi. Idan ko wannan abu da ta aikata alkhairi ne, to sai an duba shi dan Allah aka yi shi ko dan me. Shi yasa muna cikin haɗari da yawa. Idan ka aikata mummuna, wannan mummunan guda ɗaya za a rubuta maka. A jiya an gaya mana cewa idan ka aikata mummunan aiki ɗaya, mummuna ɗaya za a baka, saboda duk mummunan aiki yana fada cikin rijiyar nafsu. Nafsu kuma ba ta iya jeho abu biyu sai dai abu ɗaya. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, abu ɗaya za ta iya jehowa. Amma rijiyar kalbu in aka jefa mata aiki mai kyau guda ɗaya, 10 za ta watsu, 10 za ta watsu. Rijiyar ruhi in aka jefa mata alheri guda ɗaya, guda 100 za ta watsu. Rijiyar asiri na ruhi in aka jefa mata ƙwaya ɗaya, in ta tashi 1000 za ta watsu. Saboda haka idan muka aikata aiki mummuna, Allah ya kiyaye, to da wannan mummunan za a kama mu. Amma idan muka yi aiki mai kyau, sai Allah ya duba tukuna me nashi a ciki. Kar ka ɗauka wai da kayi sallah shikenan an karɓa, ko da kayi azumi shikenan an karɓa, ko da kayi zakka ko hajji ko sadaka ko zumunci ko wani abu. A'a, sai Allah ya duba me nashi a ciki. Shin wannan sallar dan me aka yi ta? Shin wannan azumin dan me aka yi shi? Shin wannan zakka? In fa Allah bai gana shi a ciki ba, ba ruwansa, ba zai taba ba. Sai ce waɗanda aka yi dan su a je su biya. Amma Allah ba zai taɓa kayan ka ba. Saboda haka shine abin da ake so mu lura a cikin wannan aya. Idan ya zama wato akwai ikilasi, to Allah sai ya karɓa. Amma idan akwai riya, akwai jin kai, akwai alfahari, ba ruwan Allah da aiki. Na uku shine kowace rai za a kama ta da zunubinta ne, ba da zunubin da wani aikata mata ba. Na huɗu, cewa mu sani yadda ake samun saɓani tsakanin kafirai da muminai, to haka ake samun saɓani tsakanin ma'abota riya da ma'abota ikilasi. Da mutumin da yake aiki don Allah da waɗanda suke yin aikinsu don duniya, to irin saɓanin da ke tsakanin kafirai da muminai shi ke tsakaninsu. So da sai mu lura da kyau, mu sani cewa in dai za mu yi aiki don Allah, ba za mu taɓa zama lafiya ba. Allah ya kiyaye. Wannan shine ma'anan qul a ghayra Allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay wa la taksibu kullu nafsin illa alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra summa ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Wa huwa allazi
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتوكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Wannan ayar Ita take tabbatar mana da cewa 'yan adam su ne halifofin Allah. Kuma wannan halifancin fa, kar ka ɗauka ya shafi wato Tanko ne da Tanimu da Mudi. A ba Tanko da Tanimu da Mudi kawai ba, har da Joseph da Ima da Clement, su ma khalifofin Allah. Da musulmi da kafiri, in dai Adamu ne ubansu, to su ma halifofin Allah ne. Domin Annabi Adamu alaihissalam, Allah tabaraka ta'ala ya ga masa tun kamin ya halicce shi, mala'iku suna cikin ibada, Allah ya ce musu: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", ni zan sanya khalifa ta a ban ƙasa. Wane ne khalifan? Khalifa shine wanda zai ji yunwa ya ci abinci, ya ji kishi ya sha ruwa, ya gaji ya yi bacci. Sai mala'iku suka yi mamaki, su ba sa cin abinci, ba sa jin kishi balle su sha ruwa, ba sa sha'awar mata, ba sa zunubi, ba sa sabo, ba sa gajiya balle su yi bacci, balle lokacin sallah ya wuce. Amma ba a ba su halifanci ba. Sai gashi za a ɗauki halifanci a ba wani mutum mai cin haramu, mai shan haramu, mai sha'awa ya yi zina, mai laifi ya tuba, mai bacci har lokacin sallah ya wuce, wai shi za a ba halifanci. Wanda in yi fushi yana iya ɗaukan makami ya soka cikin ɗan uwansa. Shine suka ce: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka." Sai Allah ya ce: "Ku shiru, inni a'lamu ma la ta'lamun." Wannan halifanci yana da kyau mu sani cewa a cikin wannan aya za mu gane cewa Annabi Adamu alaihi salatu wassalam shine khalifan Allah, ‘ya'yansa kuma bayansa su ne khalifofin Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan shine yake tabbatar da cewa to ashe da musulmi da kafiri dukansu halifofin Allah ne, saboda Allah yana da sunaye. Kaga Allah shine al'alimu, Allah shine al-ganiyu, Allah shine al-maliku, Allah shine al-kabiru. Idan musulmi ya gaji khalifancin Allah Tabaraka wa ta'ala ta ɓangaren imani da ilimi, to kafiri yana iya gadon halifancin Allah ta hanyar mulki da arziki. Sai mun lura da kyau, in ba haka ba to za ka samu halifanci bai-bai. Domin Fir'auna halifan Allah ne, kuma yana da magada a yanzu. Namruzu khalifan Allah ne, kuma yana da magada a yanzu. Annabi Musa khalifan Allah ne, yana da magada a yanzu. Annabi Ibrahim khalifan Allah ne, yana da magada a yanzu. To menene bambancin khalifancin Annabi Musa da khalifancin Fir'auna? Bambanci, Annabi Musa ya gode, Fir'auna ya butulci. Annabi Ibrahim ya gode, Namruzu ya butulci. To haka nan mu ma dukkan mu nan kowannen mu halifan Allah ne, sai dai ya butulce wa Allah. Karka ce a ni ban da ilimi da yawa, ko ban da kuɗi da yawa, ko ban da mulki. A ai ba sai kana da wannan. A ilimi na Allah ne, in ya baka to ya baka halifanci ne, ka zama halifansa a ɓangaren ilimi. Arziki, dukiya na Allah ne, in ya baka arziki ya baka ne ka zama khalifansa a ɓangaren arziki. Mulki na Allah ne, idan ya baka ya baka ne ka zama khalifansa a ɓangaren mulkinsa. Haka nan shekaru, duk sanda kaga gashinka ya fara fari, to duk wani wargi da wasa sai ka bari. Allah ya ɗora maka khalifanci, ka zama alkabiru. To idan duka ma babu wannan, Khalifanci ya kasu kaso, akwai wanda shi khalifan Allah ne a duniya duka, akwai wanda shi khalifan Allah ne a ƙasarsu, akwai wanda shi khalifan Allah ne a garinsu, akwai wanda shi khalifan Allah ne a anguwarsu, akwai wanda shi khalifan Allah ne a layinsu, akwai wanda shi khalifan Allah ne a gidansu, akwai wanda shi khalifan Allah ne amma a ɗakinsu, akwai wanda shi khalifan Allah ne amma a cikin gaɓoɓin shi. Tun da aka baka da damar da zaka ce ni ban da kaza ban a ai in dai kana da idanuwa guda biyu, da hanci rami guda biyu, da kunnuwa fatu guda biyu, da hannaye guda biyu, da ƙafafuwa guda biyu, da zakari da farji, kai khalifan Allah. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku khalifofi ne da aka baku kiwon gaɓoɓinku, kuma kowannen ku sai an tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Akwai wanda ana bashi almajirai ya zama khalifan Allah cikinsu, wani ana bashi bayi ya zama khalifan Allah cikinsu, wani ana bashi mata, wani ana bashi ‘ya'ya. To idan duk ba a baka ba, an baka gaɓoɓi ka zama halifan Allah a cikinsu. Saboda haka shi yasa ko mafi yawanci masu yawan maganar khalifanci ɗin nan ya fi a cikin sufaye, ya fi yawa a cikin sufaye. Idan shehi babba ya rasu, sai a ce wane ne khalifansa, ko kuma wani bawa daga cikin bayin Allah ya yi wani ƙoƙari ya ba wa addini ko ya ba ɗariƙa wata gudunmawa, sai a ɗauki halifanci a bashi. Yana da kyau mu tara hankalin mu wuri guda domin mu fahimci yadda abu ne. Alkilafatu khilafatayn, halifanci kala biyu ne: khilafatun muqayyadatun wa khilafatun mutlaqatun. Akwai halifanci iyakantacciya, akwai halifanci wadda take sakakkiya. Akwai khalifa wanda shi khalifancinsa rubutawa aka yi aka bashi ijaza, wane khalifa ne a cikin ɗariƙar ƙadiriyya, ko kuma wane khalifa ne a cikin ɗariƙar shazaliya, ko wane khalifa ne a cikin ɗariƙar arusiyya, ko wane ɗariƙa ne a cikin ɗariƙar nakshabandiyya, ko wane khalifa ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan ijaza da aka bashi yana gwada cewa yana da waɗansu qualities waɗanda zai iya taimaka wa ɗariƙar da waɗannan abubuwan da su waɗanda suka ba da wannan ijaza suka hango suka bashi. Amma sunan khalifancinsa khilafatun muƙayyada, domin mutum ne ɗan uwansa ya masa kyakkyawan zato, ya hango wani abu na alkhairi wanda zai game yan uwa, sai ya bashi. Ba mamaki abin da wannan mutumin ya hango sauran yan uwa ba su hango ba, sai ce wani, na ga waɗansu abubuwa na alkhairi tare da kai wanda da za ka motsa yan uwa da yawa za su samu ci gaba, ga ijaza na baka, don Allah ka ji tsoron Allah ka taimake su ka ciyar da su gaba. Sai a gaya wa yan uwa ce to mun halifantar da wani a cikinku, to abin da ake so shine a yi masa biyayya, a yi masa biyayya. Na biyu shine khilafa mutlaka. Wannan ba wani ba ne zai baka a rubuce, Allah ne zai naɗa ka, ko ba zai shawara da kowa ba. Akan wannan halifancin ne a hadisi zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
Sallallahu alaihi wasallam.
inna Allah Tabaraka wa ta'ala iza arada an yaj'ala abdan lil khilafati ahlan masaha yadahu ala jabhatihi. Ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idan yana so ya sanya wani bawa ya zama khalifa daga cikin khalifofinsa, sai ya shafi goshinsa da hannunsa, sai Allah ya shafi goshin bawa.
Idan Allah ya shafi goshin bawa da hannu, shi kenan daga ranar wannan bawan ya zama khalifa, mutane sun sani ko ba su sani. Wannan shafan da Allah zai shi ne wato naɗin da ya masa. To amma ba mamaki mutane su ƙi bin shi tunda ba su sani ba. Amma duk mutumin da aka naɗa muku, aka ce muku wannan an naɗa shi khalifanci a cikin ku, to ku sallama masa. Wanda bai sallama masa bai shiru da baki, kar ka ce komai. Domin abin da ake tsoro shine rabuwa biyu, rabuwa biyu annabi bai san shi sallallahu alaihi wasallam. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Shi yasa a musulunci in aka nada mutum khalifa sai wani ya ja baya ce bai yadda ba, kuma aka ga yana da jama'a, to kashe shi ake a musulunci. Saboda musulmi, al'ummar musulmi za su rabu biyu kenan. Khalifanci wanda Allah ke naɗawa, Allah ne ke koro waɗanda ya zaɓa su sallama. Amma khalifanci wanda waɗansu mutane suke naɗawa wata maslaha ce a cikin al'umma. Wataƙila wannan mutumin yana da ilimi ne, ilimin zai iya amfanin mabiya da yawa. Wataƙila yana da dukiya, wannan dukiyar za ta amfani al'umma da yawa. Wataƙila yana da hangen nesa, yana da wayewa, wannan hangen nesan zai iya matsar da mutane gaba da yawa. Shi yasa kar ka auna abun da wani ilimi ko wani abin da in dai har waɗanda suka ba da wannan ijaza an yadda da su, to a shiru kawai, kar a yi jayayya. Wannan gado ne na Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda aka sani kowa magajin ubansa ne, illa kafirai sun butulce wa Allah, su kuma musulmi sun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka a cikin khalifancin ma matsayi matsayi ne, kamar yadda Allah ya faɗi, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, mun ɗaukaka darajojin waɗansunku akan waɗansunku. Waɗansunku halifancinsu a cikin gidajensu ne, waɗansunku halifancinsu a cikin ɗakunansu ne, waɗansunku halifancinsu a cikin gaɓoɓinsu ne, waɗansunku halifancinsu a cikin garuruwansu ne, waɗansunku halifancinsu a cikin ƙasashenku ne, waɗansunku kuma halifancinsu a cikin duniya ne baki ɗaya. Saboda haka yana daga darajar ɗan adam, Allah tabaraka ta'ala ya sanya ɗan adam ya zama khalifa a cikin iliminsa, ya zama khalifa a cikin arzikinsa, ya zama khalifa a cikin mulkinsa, ya zama khalifa a cikin girmansa. Ɗan adam yana yin tasarrufi ne wato niyabatan anillah. Ɗan adam duk abin da kaga Allah ya bashi yana na'ibantar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. To sannan wannan tasarrufi da ‘yan adam khalifofin Allah suke, kowannensu yana yi ne gwargwadon himmarsa kuma gwargwadon fahimtarsa daga Allah. Idan ka ga mai kuɗi yana sadaka, yana kyauta, yana taimako da dukiyarsa, to ana so kai masa shaida cewa ya gane cewa dukiyar ba tasa ba ce, ta Allah ce, an naɗa shi halifanci. So daga kana iya cewa wani halifan Allah ne. Wani ce za ka ce halifan Allah, sai ka ce to ai na ga ya fahimci dukiyar da take hannunsa ba tashi ba ce, ta Allah ce, yana ta ba bayin Allah. Shi yasa na ce halifan Allah ne. Allah shine ar-razzaqu, Allah shine al-ganiyu, ya ba shi aran sunan, shi kuma yana amfani da sunan. To da ya zama khalifa na al-ganiyu. To haka nan idan ka ga malami yana aiki da ilimi, kana iya ce mai halifan Allah. In aka ce saboda ni, ka ce na lura cewa wani ya gane ilimi ba nashi ba ne, ilimi na Allah ne. Saboda haka ya mai da ilimin nan zuwa ga Allah, yana taimakon bayan Allah da wannan ilimi, shi yasa na ce masa halifan Allah. Haka nan babban mutum in ka ga ya kama kansa, shi ma kana iya ce ma khalifan Allah, domin ya gane girma ba nashi ba ne, na Allah ne.
Gwargwadon yadda himma ta ɗaukaka daga barin kauni, ruhi yake samun tasarrufi a cikin halitta. Su kafirai kamar Amerika, Ingila, Faransa, Rasha da sauran ƙasashen kafiran duniya, su suna yin tasarrufi ne da zahirin mulkinsu. Da zahirin mulkinsu suke tasarrufi. Duk mutumin da kaga yana tasarrufi da kuɗin shi, ko yana tasarrufi da ilimi, ko yana tasarrufi da ƙarfin shi, to ka sani ammi ne, mahajubi ne, bai gane me wannan abin da aka bashi ba. Amma wanda kaga yana tasarrufi da himma ba da abin da yake hannunsa ba, to wannan ba ammi ba ne, khasi ne. Idan ya wuce wannan makamin da yake kai, sai ya koma yin tasarrufi da Allah ba da himma ba. Farko, in mutum yana da ilimi zai dinga tasarrufi da ilimi. Ran da ya san Allah zai bar tasarrufi da ilimi, zai koma tasarrufi da himma. Ran da ya ƙara gaba sai ya koma tasarrufi da Allah ba da himma ba. To idan mutum yana tasarrufi da Allah, ya zama cikakken khalifan Allah kamili. Shine zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa radahu annabi yana cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Saboda yin tasarrufi da Allah shi ke sa a ce abu ya faru ya faru. Iliminka bai isa ka ce abu ya kasance kasance, himmarka ba ta isa ka ce abu ya faru ya faru ba, amma Allah ya isa ya ce abu ya faru ya faru. Saboda haka idan ya zo kana tasarrufi da Allah, to da ka nufi abu ya faru sai ya faru. Sai wanda ba sani ba sai a ce kai kai, amma kai ka san Allah ne. Shi ne shi yake cewa na gode Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance ni da ilimi da tasarrufi a cikin gwamnatinsa, amma tasarrufin da shi nake yi. Idan na ce abu ya faru zai faru, babu sai an jima. Wani wuri kuma zaka je na cewa wai saƙaniyar ladifu na hawa kan kan warrabbu adani maqama kun kun. Kaji ko? Saƙaniyar ladifu na hawa kan kan warrabbu adani maqama kun kun. Ubangiji na alladifu tabaraka wa ta'ala ya kai ni wani gari da ake kiransa Kankan. Ta cikin aikinsa ne. Ba jirgi ba ne ya ɗauke ni, ba mota ba, a Ubangiji ne ya ɗauke ni da kansa ya aje ni. Saboda haka ya bani makamin in na ce abu ya faru zai faru. Akan wannan matsayin ne zaka ji Sidi Abdulkadir Jailani yana cewa wai wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Umarnina da godiyar Allah yana tare da umarnin Allah. Ni ba na yin umarni sai da umarnin Allah. Ba na cewa mutane su yi wani abu sai abin da Allah ya ce su yi. Saboda haka idan na ce abu ya faru, yana faruwa. Wannan duka hukuncin Allah ne, ba hukunci na. To shine wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Wato ma'ana Allah tabaraka ta'ala shine ya sanya ku khalifofi masu tasarrufi a cikin wujudu baki ɗaya da rayukanku. Ga ku a ƙasa da jukkuna, amma kuna sama kuna tasarrufi a cikin mala'iku. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Amma kuma a cikin tasarrufin Allah tabaraka ta'ala ya fifita waɗansunku akan waɗansunku. A cikinku akwai kafirai waɗanda tasarrufinsu da mulkinsu suke yi. A cikinku akwai muminai waɗanda tasarrufinsu da himmarsu suke yi. A cikinku akwai kuɗubai waɗanda tasarrufinsu da ubangijinsu suke yi. Saboda haka gaba ɗaya kowa da matsayinsa. Kuma wannan halifanci Allah tabaraka ta'ala ya ambace shi a wurare da dama a cikin Alkur'ani, yana cewa wa isqala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, cikin Bakara kenan. Sannan yana cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi. Wannan suratu Sad Ya faɗi. Sannan yana cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifa al-ardi cikin suratul an'am. Sannan yana cewa summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun, suratul Yunus. Yana cewa wa ja'alnakum khala'ifa wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, suratul Yunus. Yana cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi faman kafara fa alayhi kufruhu, suratul Fatir. Yana cewa wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Wannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya faɗi cikin suratul A'raf. Sannan yana cewa wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, shi ma suratul A'raf. Wannan duka Allah tabaraka ta'ala yana nuna mana cewa dan adam khalifan Allah ne. Sannan a cikin hadisul qudsi yana cewa ya ibadi khalaqtul ashiya'a kullaha min ajlikum, al-ardu tuqillukum was-sama'u tuzillukum wal jihatu taknifukum wal hayawanatu takhdumukum wan nabatatu tanfa'ukum wa khalaqtukum min ajli fa kayfa tamiluna ila ghairi wa tansawna ihsani wa birri, al-ashiya'a kullaha abidukum wa antum abidul hadra. Abinda Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ku bayina, na halicci dukkan abubuwa ne dan ku. Ƙasa tana ɗaukar ku, sama ta ne muku inuwa, gabas da yamma, kudu da arewa sun muku katanga, dabbobi suna hidimta muku, tsire-tsire suna amfanin ku, halittu baki ɗaya na yi dan ku. Ya kuke karkata zuwa ga wani na har ku manta da kyautata da kuma alherin da ne muku? Komai kuka gani baki ɗaya bayan ku ne, amma ku bayina ne. Sammai da ƙasai, dabbobi, itatuwa, aljanu, mala'iku, dukkan mu suke wa hidima, mu kuma Allah yake so mu bauta masa. Amma sai muka koma kuma bautar abin da aka yi su dan su bauta mana. Ya zo cikin littattafan da suka gabata na annabawa, Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya abdi inna ma manahtuka sifati li ta'rifuni biha fa in idda'aitaha li nafsika salabtuka alwilaya wa lam aslubuka sifati ya abdi anta sifati wa ana sifatuka farji ilayya arji'u ilayka ya abdi fika lil ulumi babun miftahuhu ana wa fika lil jahli babun miftahuhu anta faqsid ayyul babaini shita ya abdi qurbi minka biqadri bu'dika an nafsik wa bu'di anka biqadri qurbika an nafsik faqad arrabtuka at-tariq fatruk nafsaka tasiru ilayya fi khadratin wahida ya abdi ma jama'aka alayya fa huwa minni wa kullu ma farraqaka anni fa huwa minka fajahid nafsaka tasilu ilayya wa inni laganiyyun 'anil alamin ya abdi in manahtani nafsaka raddadtuha ilayka radiyatan mardiya wa in taraktaha indaka fa hiya a'zamu baliya fa hiya a'dal a'adi ilayk fajahidha ta'ud bil fawaid ilayk. Abinda Allah tabaraka ta'ala ce, ya kai bawana, na baka sifofina dan ka gane ni. Ka ji ko? Al-ilmu wal hayatu wal qudratu wal iradatu was sam'u wal basaru kulluha lillah. Amma ga dan adam yana ɗauke da su, wai duk dan ka gane Allah aka baka su, ba wai dan ka riƙe ba. Na baka ne dan ka san ni. Idan kai da'awar waɗannan sifofin cewa naka ne, zan tuba walittaka in barka tumbur. Duk mutumin da ya da'awar cewa waɗannan sifofin nasa ne ba nawa ba ne, to ba zai zama wali ba. Amma kuma ba zan cire maka waɗannan sifofin ba, zan ban maka ka ci gaba da gani, ka ci gaba da ji, in ban ma iko da nufi da rayuwa har zuwa wani lokaci. Ya kai bawana, kai sifana ne, ni kuma sifarka ne, ka dawo wurina in komo wurinka. Ya kai bawana, wato akwai waɗansu ilimai da na zuba a cikinka, wato mabuɗin wannan ƙofa na waɗannan ilimai ni ne wannan mabuɗin. Amma jahilcin da zai sa ka gane wannan, wato kwaɗo kai, kwaɗon ƙofar wannan ilimai kai ne, mabuɗin kuma ni ne. Saboda haka duk ƙofar da ka ga dama ka bi, ni dai na zuba ilimi a cikinka, na baka ƙofofi guda biyu, Ƙofar farko mabuɗin ni ne, ƙofa ta biyu makullin kai ne, shiga duk ta inda ka ga dama. Ya kai bawana, kusanci na zuwa gare ka yana daidai da rabuwarka da kanka. Gwargwadon yadda ka manta kanka, gwargwadon yadda za ka yi kusa da ni. Gwargwadon yadda kake ganin kanka, gwargwadon yadda za mu yi nisa ni da kai. Nisan ka gabani na gwargwadon kusancinka da kanka, ganin kanka. Hakika na sanar da kai hanya, saboda ka ka rabu da kanka ka sadu zuwa gare ni a cikin taku ɗaya. Ƙwarai kuwa. Ya kai bawana, duk abin da zai tara ka a gabana, wannan abin daga gare ni ne. Duk abin da zai raba ka da ni, wannan abin daga gare ka ne. Ka yaƙi zuciyarka ka sadu da ni. Ka sani cewa ni mawadaci ne daga barin halitta baki ɗaya, ba ma kai ba. Ya kai bawana, idan ka bani kanka, zan dawo maka da kai a matsayin ba kai ba. Ban kanka bawana, in cire maka hijabai. Yanzu ka ɗaga ido ka kalli al'arshi na. Yanzu aka yi maka tambaya, ka ɗaga kai in nuna ma lauhul mahfuz. Amma rashin rabuwa da kanka ne ke sawa kake ganin gizagizai. Kana rabuwa da kanka za ka ga hijaban duk sun keci, sai ka ga lauhul mahfuz, sai kuma ka ga al'arshi. Saboda haka bawana, idan ka bani kanka zan dawo maka da, in ka bani kanka, zan ka bani zuciyarka, zan dawo maka da ita tana mai yadda a bar yadda. Amma idan ka riƙe ta a wurinka, to za ta zama macijiya. Macijiya Annabi Musa ba. Ai sanda Annabi Musa yake ganawa da Allah, ba a wurin wuta ba ne, amma itaciya take ce masa innani ana Allah. To sai Annabi Musa ya rikici. Allah tabaraka ta'ala yana so Annabi Musa ya wasala, ya dawo halin da yake, sai ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wai ma menene a hannunka ne? Sai ce hi asaya. Au, to ashe ma ka sa abin sanda ce, to kamata mu ga kawai sai ta zama macijiya. Saboda haka da ka ga kanka, sai ka zama macijin da zai halaka ka da kanka. Samuwar ka sandar Annabi Musa ce. In ka manta da ita, ka ce ba ka tabbatar ba ka, to shikenan sai Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya wanzar da kai cikin yadda, ka zama kuma abin yadda. Saboda haka a adal a adi ilaika nafsuka, duk cikin maƙiyanka babu abin da ya kai zuciyarka. Fa jahidha tarud bil fawaid, ka yaƙi zuciyarka za ta dawo maka da amfani. Kuma Ibnu Atiyya yana cewa ba a idlaƙin a ce bawa wani khalifan Allah ne, sai dai in mutumin annabi ne kawai. Amma ba za a ce wani khalifan Allah ba ne. Shi haka ya ce Ibnu Atiyya, ba zai yiwu a ce wani khalifan Allah ba ne sai dai idan annabi ne. Wanda ba annabi ba aka ce masa khalifa, ya zama tajawuzi da guluwi, an ƙetare iyaka, an yi shishigi. To sai Ibnu Ajiba sai ce a'a, yutlaqu inda al-awliya, ana iya idlaqin khalifancin Allah akan waliyai ala man tahaqqaqat hurriyatuhu wa rasakhat wilayatuhu. Duk wanda ya kuɓuta daga shedan da nafsu da hawa da duniya, ya sami yanci, sannan wani takasta ta kafu, wa zahar tasarrufi fil wujudi bil himma, sannan tasarrufinsa a cikin halitta ya bayyana da himma, hatta yakunu amruhu bi amrillahi galiban wa huwa maqamul qurbaniya, har al'amarinsa ya zama da lamarin Allah suna tare, shine maqamin qurbaniya. To shi ma wannan za a yi kiransa khalifa. Saboda haka yan uwa, wannan khalifanci ya shafi kowa, sai mu himma. Kuma mu lura daga yau, ko a zawiyanmu sai shehinmu ya ɗauki takarda ya rubuta cewa na khalifa ne a cikin ɗariƙa ko a zawiya, to kar kai tunanin ai na riga shi karɓar ɗariƙa, ko na fi shi ilimi, ko na fi shi kaza. A'a, akwai abin da shehin ya hango. Kai kar kai mamaki ma watakila shehin ya hango yana gab da ya daina zuwa zawiya. Wallahi yana gab da ya daina kalli zawiyar, shi kansa ya san alfarma aka yi masa.
Domin akwai mutanen da ƙarfinsu a cikin ɗariƙar da daɗewansu, numfashinsa ma za su, numfashinsu yana iya tsaye da nashi. Saboda haka shi khalifanci mutlaki daga Allah yake. Khalifanci muƙayyadi shine ake ba da ijaza iyakantacce. Yanzu kaga zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, ai Sayyidina Umar ne khalifan manzo Allah, amma suka haɗu da Uwaisul Qarni ya ce musu ai ba ku ga manzo Allah, ma ra'aytum min rasulillahi illa zilluhu. To yanzu Sayyidina Umar sai ya ce wannan ya rena ni a matsayina na khalifan manzo Allah, wannan zai gaya min cewa kaza kaza kaza. Ko kuma shi Uwaisul Qarni zai rena Sayyidina Umar ya ce saboda ni na riski wani abu na ma'ani na baɗini na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ba khalifa ba ne. Kowanne zai girmama kowanne. Wannan karatun ina yin sa ne da ni da abokaina, ba ina magana ba ne da manya. Ina so ne yara samari muridan ɗariƙa su daina shiga maganar khalifanci. Shi yasa kawai ne wannan bayani. Duk wanda aka ce maka wani khalifa ne, ka ce mun sallama. Duk da cikin sallama amma hawa hawa ne, akwai wanda zai sallama dan Allah, akwai wanda zai sallama dan wata manufashi. To kai ka sallama dan Allah saboda kimar waɗanda suka ba da ijaza. Saboda idan baka sallama ba, abu biyu ne zai faru. Na farko, waɗanda suka bayar ba su isa ba. Na biyu, waɗanda suke jin magana ka za su ja daga da wancan, sai a sami rabuwa biyu. Saboda haka kawai duk mutumin da ka ji labari an ce an ba shi khalifanci, ka shiru da bakinka. In kun haɗu da shi, ka gaishe shi, ka sallama masa, amma zuwa wurinsa ko mu'amala da shi ai ba dole ba. Ko dole ne a ɗariƙa? Ba dole ba ne. Amma ka faɗi alheri. Saboda idan ka faɗi mummuna, to jama'a za su dinga samun rarrabuwa, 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 rarrabuwa. Wataƙila kuma wannan ijazar an ba shi ne domin a samu haɗin kai ko wani abu na ci gaba. Shi ne kawai. Saboda kan Allah da lokacinmu ya kai, amma gobe za mu tashi kan wannan aya. Za ka ji bayanan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yayi akan shi khalifanci din da yadda yake. Insha Allah gobe wannan sharan fage ne muka yi, amma gobe ne za mu fassara ayar bi haulillahi wa quwwatihi insha Allah. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya wutru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.